إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka kawo wannan rana ta 14 ga Ramadan, kuma muka samu damar zuwa wato gudanar da tafsiri na littafin Allah domin mu samu wato riba da ake samu idan aka yi irin wannan aiki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna da cewa من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Duk wanda ya kama wata hanya ta neman ilimi, Allah zai sauwaƙe mishi hanyar zuwa aljanna. Wato mutum ya bar gidansa ya yi tattaki ya tafi wurin neman ilimi, zai samu sauƙin tafiya aljanna. Ilimi aka da farko shi ne na littafin Allah. Duk wanda yake zai iya yin tattaki ko ya taka ya bar gida ya je har zuwa inda zai saurari littafin Allah, to za a sauwaƙe mishi hanyar zuwa aljanna da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. If a person steps out from his house, seeking for knowledge, his way into paradise.
To reach the destination that you will not regret, and that is the beautiful enjoyment of hereafter. Allah will be among, Allah will be among us. Allah will make us be among us to enjoy paradise. Saboda haka mutum zai samu sauƙin tafiya aljanna idan mutum ya je wajen ilimi ko ya bar gidansa ya je ya ƙaru da ilimi, wanda shi ne komai muhimmanci a rayuwa, shi ne daftari na rayuwar ɗan adam. Kamar yadda wasu kowace na'ura aka yi mata abin sarrafa ta, wato wani daftari wanda shi za a duba a sarrafa da shi, ba ka shi ɗan adam. Abin da aka tsara ta gudanar da rayuwar shi ne daidai shi ne Alƙur'ani, wato shi ne manual ɗinsa, wanda sai da shi ne za a tafi daidai, ba za a samu matsala ba. Amma ana ɗora tunanin da za a samu. Saboda haka muna godiya. For some time Allah subhanahu wa ta'ala to see the 14th day of Ramadan. It's not ourselves among those that are witnessing the tafsir, the tafsir of the glorious Quran. But this is the beautiful to find yourself among those that are easily the presentation of and trying to understand the meaning therein and also to make use of the Quran. Allah subhanahu wa ta'ala keep us among his. Insha Allah, kuma in ba ku manta ba, mun shiga ayatul kursi ko sai lokaci mun shiga muna cikin magana a kanta ko fassara ko bayani game da bayanan magabata ko kuma wato ƙoƙarin gane ma'anarta ko kuma lokaci kana iya karanta wannan aya mai muhimmanci mai girma.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. To kamar yadda jiya muka ji bayani, akwai abubuwan da za mu maimaita cewa wannan ce aya da take wato afdal, wadda ta fi girma ko ta fi daraja a cikin wato ayoyin Qur'ani mai girma, kamar yadda suke nuna ba su koma baya ba. Sannan kuma karanta ta Yana sawa a ci ribar duniya da lahira, domin yana sawa a samu biyan bukatu na duniya kuma a samu wato biyan bukatu na lahira, sannan a samu kariya daga dukkan sharri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allahu la ilaha illa huwa. Allah ba abin bauta da gaskiya sai shi, rayayye wanda baya mutuwa, al-qayyum kuma tsayayye wato kuma shi ne wanda kula da komai da kowa. Gyangyaɗi bai ɗaukar sa balle bacci, bai yin ƙaramin bacci balle babba, bacci mai nauyi, bai yin bacci mara nauyi balle mai nauyi. Wanda abin da ya ce abin da yake nufi shi ne ba abin da zai iya faruwa da domin mutum ya ci ƙarfin da yana shi ba ma tuna cewa ya mulkin cikakke ya wato ma'ana da abin da yake yi yake da kuma yake da kuma samawa da shi ke da mallakar duka, wato duk abin da ke cikin samai da ƙasai na shi ne, komai da sani na Allah. Domin kawai shi ne ya hore wa bayansa don su amfana da shi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Wa isa ya yi ceto a wajen Allah? Babu ai sai da izinin, wato babu ya isa ya ce wani in ba da izinin. Saboda haka, dogaro da cewa bai ga wani dalilin da ya sa ba. A jiya muka yi magana a kan ceto mai girma, wato ceton da za a yi a yi domin za a mutane su ke tsayuwa suna kallon mai kamar su kuma tsirara. Aisha radiyallahu anha ta ce, ya Rasulullah, ar-rijalu wan-nisa uryan wa yawmuhum mutlaq. Mata ta kasa القيامة kuma suna kallon sashi. Ya ce, ya ke Kuhafa, wato ina son ki sani cewa al'amru yawma'idhin ashaddu min dhalik. Al'amarin ya fi yadda kike tunani a wannan lokaci. Ya fi ƙarfin tunani. Kullum imri'in minhum yawma'idhin
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Likulli imri'in minhum, kowanne ɗaya daga cikin su a lokacin matsalarsa shi ne ya zai samu biya. Kowa ta kansa yake yi, ba shi ne. Kowa yana da ya samu biya ne, ba maganar wani ne wanda ke yi ba ruwan kowa da kowa. Da a wannan lokaci ba mai magana, kowa yana ƙoƙari ne ya samu biya. Saboda haka, likulli imri'in minhum yawma'idhin shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokaci za a tsaya tsayin a daɗe a tsayuwa, a daɗe a tsaye. Allah ya yi shi ne ya yi cewa wanda ba ya ce ba. Shi kuma abu ne ta ya ƙi kula da mutane, sai su shiga cikin damuwa. Da a gaji da tsayuwa, ya aka gaji da tsayuwa, sai mutane su fara cewa to gara ba a je a roƙi annabawa ne su roƙa. To shi ne za a fara wani da muka bayani a baya, za a zo kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda zai kuma ya yi addu'a kan akwai cuta akwai mutane suke wato sun yi imani, amma sun zunubai sun ayyuka alkhairai, sai zunuban su ke kai su, amma ba sa shirka da Allah. Domin masu shirka da kuma Allah ya ce ba za su taɓa.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Wannan aya ta nuna cewa Allah bai gafarta wa idan aka yi shirka da shi, amma yana gafarta ko laifin da kai shirka ba wanda saboda haka mahallin shahid shi ne lalle lalle ma dama mutane da suka shiga wutar ba su nuna shirka. Tun ya ake tsammani in suna cikin imani da zama cikin wanda za su shiga ceton da wannan suna da shi. Amma duk wanda ya imani da sun samu ba za su shiga mutane. Ko kuma wanda kuma shi imani saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ka ji wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya a koma shi a wuta, ko da shi a ce ka taɓa jin daɗi a rayuwar ka, zai ce na wallahi. Wallahi mun jin daɗi ya manta duk daɗin da ya ci, saboda ya kwanta da shiga wata da aka shiga ta sa ya manta da dukkan jin daɗin da ya duniya. Saboda haka ga zafin ya wuce misali, ya ba wanda zai shiga. Saboda haka mai da shi za ka je da kowa ya kama saboda jin daɗin ta sa ya shi ne Allah yake cewa lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa nashi ne. Babu wani abu ko a cikin ƙasa ba sai na Allah. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Wa ya isa ya yi ceto a wajen Allah ba da izinin Allah? Ba wani mai Intercession will not be possible to anybody except he cannot intercede or ask Allah to allow someone to enter paradise except through the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah said that he is the owner of all that he contains. He is the owner of everything within all that are in the universe. He is the owner of the universe. Komai da komai na shi ne, ba wani abu da sai saboda haka shi ne yake cewa ya'lamu ma bayna aydihim.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki yake cewa ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Ya san abin da ke gare su da wanda ke bayan su. Dalilun ala ihatihim bi jami'il kainat. Abin da ke nuna cewa وحاضرها ومستقبلها. Abin da ya wuce Allah ya san shi, wanda ya faru kafin halittun nan ko kafin duniyar nan, da wanda yake faruwa na yanzu, da wanda kuma zai faru nan gaba. Allah is aware of everything that is happening on this earth or within the universe. Everything that has happened, all that is happening now, and all that he has the full knowledge of everything. He is the one in charge and in control of the performance of those things. That is why Allah said, يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. They will not cover anything with knowledge or no or part of his knowledge or part of the one that is his knowledge. They will not know anything at all except if Allah permits them to know. If Allah allows it to be revealed to them. Otherwise, they will not have clear knowledge of what Allah has hidden. But Allah has, He owns everything. That is why He knows everything. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Allah kuma wanda ya san komai, ba za a iya sanin wani abu ba sai da izini. Wasi'a sai abin da ya dama, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Wannan yana nuna ilimin mutum da wajen Allah shi ne ne can harka ce kawai ta ya gano ne da shi. Sannan kuma sai ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kujerar mulkinsa amma cikin ta yi wa cikin mulkinsa. His personal stool, stool that he used or that is used for putting legs on, but the capacity to hold everything. It is mighty and even bigger than whatever you can think of. Roll this ball or mold the water. Because there is in place or chew into an ocean. What do you think? What position do you think that the mighty ocean? It will be as if nothing is there, because you will not see any sign at all. It will be whiteness. Large capacity the ocean. So that is what is reminding our minds how big is Allah. We need to say, وهو العلي. Saboda haka Allah yake cewa, wala shay'in, ba za su iya kewaye wani abu da Allah ba, sai ilimin Allah su sani da su ya ga dama ko sai abin da sai ya ce wa ta kursiyyuhu samawati wal ard, kujerar mulkin ta yi ya dora a kan wannan kujera ta mulkin ta Allah zai zama ne kamar hakika Gashi da za ka bi duniya an ba ka saboda girman wannan gidan ke nuna girma da buwaya, girma da buwaya. Sai za ka ba mu matsala lokacin da mutum ya yi. Amma akwai abubuwan da ba wanda zai iya sanin me sai idan an yi ba a shiga da wannan Allah. Don ba wata hikima da ta kai Allah. Seeing Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord is heavenly, is greater than every heaven. Ba wata hikima da za ka samu da kai Allah. Kamar yadda wasu ayoyi suka tabbata suka cewa wannan da za a ciki za a yi kuma kan shi da abin da za a ba kuma da shi ba wasu gane ba wa da suka yi wa mutane da Allah ya ce na yi da bayan haka kuma sai ya kuma ya samu da ana cikin. Saboda haka wannan aya a wannan nuna tana cewa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma. To kuma kulawa da waɗannan abubuwa da ake lissafa da makamantansu, kula da su da sarrafa su, shi Allah madaukakin sarki bai gajiya saboda yasa Allah yake cewa wato kullu yawmin huwa fi sha'an.
كل يوم هو في شأن.
Shi yana cikin wani aiki, ba wani lokaci da Allah bai wani ko da yana wani aiki. Saboda haka shi matsayinsa na wanda ko da yaushe yake aiki yana nuna cewa bai wuce ya da wani. Wala ya'uduhu hifdhuhuma. Kuma shi Allah madaukakin sarki tsare waɗancan abubuwa ba zai rage shi da komai ba, ba zai samu matsala ba wajen gudanar da wani. Saboda haka sai Allah ya cewa wa huwa al-aliyyu, kuma shi ne maɗaukaki, al-azim, shi ne maɗaukaki kuma al-azim, kuma mai girma, wato shi ne maɗaukaki kuma mai girma. Shi Allah maɗaukaki sarki. Duk wanda Allah ya taimaka ya kiyaye wannan aya ta fuskar karanta ta, sanin ma'anarta, kiyaye ma'anar, da aiki da abin da ciki, insha Allah zai samu taimakon Allah bisa da lafiya. Saboda me? Saboda Allah Maɗaukaki ya kawo komai a cikin wannan aya. Sannan kuma da aka kasance da za a nuna girma, tunda kamar yadda kuma ya ce
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su kwatanta Allah da ya kamata su kwatanta shi ko su ba shi matsayinsa ba. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Alhali ita ƙasa baki ɗaya karan kanta damƙa ce a wajen sa ranar kiyama. Wa samawati matwiyatun bi yaminihi, sama kuma abin naɗewa ne a hannunsa. Duk girman sama, girman ya kai ne girman wannan sama. Babu garin da za ka je ba ka sama ko da ake kuma sama za ka ta wuce Da aka san wannan aya tana da girma matuƙa, da duk wanda ya riko da ita zai samu sauƙi cikin al'amuransa lokacin da ya roƙi Allah da bayan ya tashi wannan aya. We are still discussing about this great or greatest of all the verses in the worship that is Ayatul Kursi. This ayah is addressing us about the fact that Allah is the controller of everything on this earth, not only on this earth, in heavens and earth. Everything is under his control. He knew what is what is what happened in the future, and also what is happening presently. يعلم ما بين أيديهم وما what ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. You will not cover anything or any portion of his knowledge without You will not know anything or acquire any knowledge against the mightiness of him or how knowledge of how to go about concerning things without what So you have no knowledge except a little. It's only Allah that you acquire or get. وسع كرسيه السماوات والأرض. Ganin shi da mulki da ake kira wasu kuma ta kujerar mulki ce ne ta kayan da sama duk wanda ya ولا يؤوده حفظهما. Sannan kuma kiyaye su ko bari su ba zai yi wa iya yin haka ba, musamman ma illa tare da ilimi na shi, illa bima sha. Wa huwa al-aliyyul shi ne saboda Allah maɗaukakin sarki shi ne kowa cancanta a bauta masa da shi kaɗai, bai kamata a haɗa shi. Da haka masu shirka da Allah sai su musamman a wannan watan mai girma, idan mutum ya roƙi Allah, Allah zai yi musu ko kuma ka roƙi Allah cewa ya yi maka damuwoyi tare da yana yin wannan. Allah maɗaukakin sarki ya da mu wannan. Insha Allah, a cikin cikin karatu kuma za mu shiga aya ta gaba mu ga ita kuma me take jan hankalin mu a kai, amma ita kuma ta mana wani tauhidi ne tsantsa. Abin da yake za a bauta wa Allah ne. You have acquired enough knowledge. They have a lot of things that are secret in their heart, or how a person will make a better life using those or emotions. So after that, we will now want to know what the next verse is. The ayah.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini. Qad tabayyana rushd, shari'a ta riga ta fito fili daga ɓata. Wato ta bayyana ga shari'a da ɓata. Faman yakfur bit-taghut, da haka duk wanda ya kafirce wa taghut, wa yu'min billahi, kuma ya yi imani da Allah, ya yi ya kama igiya wadda take mai ƙarfi, la infisama laha, wanda ba za ta karkace da ba. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma. يقول تعالى لا إكراه، كما قال المؤلف رحمه الله، أي لا تكرهوا أحدا. Da cewa da Allah ya yi la ikraha, ma'ana la tukrihu ahadan ala dukhuli fi dinil Islam. Kada ku tilasta wani ku ce sai ya zama musulmi, shi ne abin da ake nufi. Musulunci ba sai an tilasta wani ba. Innahu bayyinun wadihun dala'iluhu wa barahinuhu. Ya ce lalle shi wannan addinin musulunci abu ne wanda yake wato a fili kuma ƙarara, kuma bayanansu suna, bayanan yana sawa, wato yana sawa a fahimci addini da kan bayani. La yahtaju ila an tukriha ahadan ala dukhuli. Shi dai buƙatar sai ya tilasta wani ya shige shi. Bal man hadahu Allahu lil Islam. Sai kawai wanda Allah ya ga dama zai iya shirye da shi zuwa ga wannan addini ya karɓi da shi. Wa sharaha sadrahu, sai ya wato ya daidaita kirjinsa. Wa nawwara basirahu, sai ya yadda zai zama zai gane. Dakhala fihi ala bayyina, da zai shige shi a bisa dalilai gamsassu. Ba wai tare da kawai ya tilasta kansa ko shi ya biyo. Shi ne wanda yake ce musu wanda da wannan shi kuma cikin banka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na Allah madaukakin sarki ya ce, wato, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya juya baya daga ambatona ko tunawa da ni, wato da abin da ya zai samu rayuwa. People to accept the truth that came to him from me will be in suffering because the person hard situation. And he will not have now, but this situation because he refuses to abide by the rules or by the The verse said, La ikraha fid din. There is no force in religion. You don't force anybody to You don't have to force anyone to accept your faith. You can invite towards Islam. You can ask someone to listen to you, or you can discuss with him, or you can dialogue with him. You know which religion is the right religion or the truth. But still, you don't have to force anyone. So there is no room for forcing people to accept faith. There is no force in religion. Allow people to practice whatever they choose. If someone decides to be a Muslim and is convinced, then accept it. If otherwise, go his own way. Everyone is entitled to That's why Allah said, La ikraha fid din. La ikraha fid din, and that the truth is clear from the false, from the false, from the false. Right is clear from wrong. If you look at what the Quran is calling you towards, it's inviting you to worship your Creator alone, without associating anything with him. That is what the Quran is telling you. And this is the right thing. It's getting you alone, without contribution of anyone. If you're a just human being, justice thing to do is to worship Allah alone. And whoever accepts the truth and embraces the faith, Allah will lead his way to paradise. ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله, that is the person who turns back from everything, anything except Allah, or the worship of all, every object, in fact, or even human beings, or the creatures that are being worshipped, even them should not be worshipped. But if someone happens to turn his back on everything, Allah will guide the person onto the right direction. As grass, the most strong road that will not fail on the way. That is Allah Allah is hearing and also He is aware of what is happening. You know what is in your chest, what is in your heart. Wannan aya ta tabbatar mana cewa addinin Musulunci addini ne mai sauƙi wanda bai tilasta wani shi. Idan ka gamsu, ka fahimci addini, ka gamsu da shi, ka shigo. Ba ka gamsu ba. Kaga addinin Musulunci ya ce a bauta ma dukkan annabawa sun kira mutane. Babu wani annabi da ya ce a bauta ma wani Allah ko kuma shi kansa. Dukkan su kiran su da suka yi ne. Idan ka kira mutane zuwa ga addinin annabawa, ai ka ga abin da ya kamata ka amince. Idan mutum ya ƙi, sai ka ƙyale shi. Wani shi zai bauta ma wani Allah ne. Kai ba ma haka ba, akwai masu wuta, wani wuta da ke da wani irin wuta ne da suke kuna ga sai ya gama, idan ya mutu zai zo wani wani kuma ci gaba da bayani. Kuma wani ya yi ka ga abin shari'a ce ta nuna mana. To da abin da mutum ya zaɓa shi ne zai.
That is what Islam is calling us. No God. We are not worshiping no God. No one will wash our sins establishing conviction into your convinced, your teachings, your mind has accepted it, and that is good without the unique religion caused by all the messengers of God call people toward the worship of one God. Every messenger came with the same message. Anything other than Allah subhanahu wa ta'ala. That is the message. Saboda haka wannan shi ne saƙon da musulunci ke zo da shi. Wannan aya ma tana ƙarfafa wancan. Tunda ita ma tana nuna cewa a bauta wa Allah ne. Cewa وقد انتفع بالقوة الوثقى والقوة الوثقى ya ce cewa iman abin da ake nufi shi ne imani. Wakila wajen Islam, wasu suka ce abin da ake nufi igiya wanda aka cewa shi ne musulunci. Wakila ya la ilaha illallah. Wakila ce wasu kuma suna ganin cewa Alƙur'ani yake nufi. Wakila kuma a wani wajen aka ce huwa al-hubbu billahi wal hubbu, shi ne so domin Allah ko ki domin Allah. Za ka so mutum ka so shi don Allah, in za ka ƙi shi ka ƙi shi don Allah. Wa kullu hadhihi al-aqwal wato duka sun inganta saboda suna tafiya zuwa ga suna jan hankali zuwa ga wato zuwa ga addinin da yake kan daidai, addinin da yake ɗaya, ko kuma addinin da yake wannan shi ne takaitaccen bayani game da ita wannan aya da Allah yake cewa ba tilas a cikin addini. Saboda haka wannan ya tuna mana wani kuma tattaunawa da muke da yara a masallaci na. Suka ce mun su ƙabilar Igbo kuma wasu sun shigo musulunci da addini har suka samu abu da suke da suke da da suka dawo suna da'awa da yawa su shigo musulunci. Saboda suna da damuwa a kan wannan, sai suka ce za su shirya da'awa dinga yawo suna kiran mutane, musamman ma za su san turanci. To sai suka koma ƙauye. A can ƙauye. Amma shi wannan sarki bai san su ba, ba su san shi ba, suka kai da ziyara. Suka sa ƙananan kaya da ya same shi. Suka gaishe shi, suka ce masa su kuma wato na Allah. Suka ce saƙon Allah? Suka ce eh. Ya ce musu daga wani church? Suka ce musu, suka ce musu Church of Islam. Are you trying to tell me that you are Muslims? From which school? Where is the mother from which school? What are you saying?
Are you telling me that you are my tribe? You are from Nigeria? So you can speak my tribe, or you are telling me you are my friends, or you are speaking the tribe. We are your brothers. We are from this town. And you still want to get me to go. So you are now preaching about Islam. But you should listen to you. It will be wrong. Sai suka fara shi da yare. They started speaking the language. You know that they are enemy. He said to them, just continue, just continue. The time you finish, do you know where I'm traveling? Do you know what I'm traveling? He said, no, I don't know. Because I noticed something good in this individual. In fact, I am now convinced that the I'm convinced with all the In fact, particularly, instead of you don't think that your faith, you believe in Jesus Christ. And because you believe in Jesus Christ. That was what the word of this. In that Jesus Christ himself practiced the same thing. So the way all the messengers preached, because the series of messengers came with the same message. But what is making me cry is because why is it that I will not know this thing? I that grew up in the modern faith, I was there for more than 25 years, from 22 years. I brought up my children there. Nobody has ever invented this. Nobody has ever said anything like this. Why is it that for my people that I will read it, or I will know the future? Instead of all the stories, this is the time that Allah is. That is why you do not know it. Time of his for you to break it. The will of Allah subhanahu wa ta'ala, the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah is the one who makes things possible. So the time, things go with time. Chosen for you by Allah subhanahu wa ta'ala. You should thank Allah for making He said to them, "What will I bring? Or what is it that I will pay for accepting to him or joining him?" And then to get from this day, to help the world confession. We always say, La ilaha illallah.
Is the messenger of Allah. He has taught Islam to the village. So he came with education. So what I'm trying to say here is that we should so that at least through his talk, you have a better understanding because there is potential. Ana ɓata ma'anar musulunci da rashin abubuwa. Mutum ya gane musulunci shi ne a bauta Allah ɗaya, mahalicci wanda ya kowa ya kowa, ya iko a kan komai, ya kashe wanda ya raya wanda shi ne mamanci shi ne bauta Allah, ya yarda da shi a bauta shi, shi ne kawai, ba wai wani abu ba ne. Kuma a gane cewa musulunci na kowa da kowa, kowa da kowa zai iya shiga. Wayannan mutane daga ƙarshe bayan sun yi bayanin na ya yi mamaki, ya ce ya shekara ba wanda ya kira shi zuwa musulunci, ba wanda ya taɓa kira shi, kuma a cikin anguwar musulmi yake, masallaci mana a cikin gidan ya ɗan biyu can ya haife su, can suke karatu ce da za a, amma shi ne ya bayar da cikin sa. To amma tun da ba shi ne suka rasa wannan kuma ya ci gaba da tsayin dole ne ya gano abu shi ne kuma bai gano tsakanin waɗanda ya kamata ya gano masharwa. To abin da nake nufi ne shi ne dole a zama ƙoƙarin kira waɗanda ba a fahimtar da su da bayani mai kyau yana sawa, ba wai zagi wato yadda zai gane ne tattauna ya da wanda kawai mutum ke da kawai shi ne ka ƙara na ƙara ko kuma mu cakuɗa su mai da su duka ɗaya ne kawai. Allah ba da sarki da ta mu a kuma nan za mu da insha Allah a karatun yau wanda Allah ya ba mu iko sai mu shiga aya ta gaba. Ina neman taimakon Allah ya ba mu lafiya da ciki da ya da haka, sannan kuma azumin da muke yi na yau da samu dacewa za mu shiga cikin wanda za su dawo kuma ya yi da samu da kuma arziki mai albarka. Marasa lafiya mu Allah ya ba mu lafiya. Mamatan Allah ya mutu. Jiya ma Allah ba mu wani matashi da sai da aka kai wajen ƙarfe 6 azuminsa, sai ce bari zai ware ruwa a rafi. Ya ɗauki mashin kafin ya je a cikin motar ta buge shi da gari. Allah ya kaddari ba zai yi ba, ba zai kai. To ina masa
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.